Yanzu haka mun ga, ko kuma 'yan Najeriya sun ga kun fara ganawa da tuntuɓar juna a matsayinku na jigajigan 'yan adawan Najeriya. An ganka da ɗan takara Peter Obi, an ganka da ɗan takara Atiku Abubakar, duk dangane da wannan tuntuɓa. Me ya kawo haka a wannan lokaci?
Tuna manin me laifi dan sa zumunci, me laifin sa zumunci? In naje in Peter Obi ya zo gona, in naje gun Atiku, ko naje gun Saraki ko duk sai gane, me wannan laifin? Ai zumunci ne ko?
Da ba a ga haka ba ne sai yanzu.
A tsammanin ka ba, kai ne gani yanzu. Amma mun je mu zumuncin mai mu.
To amma ba a tallata shi a kafofin yada labarai kamar yadda ake yanzu.
To wani ai ba ne tallan bai. In any case, me yake damun ka ne kai? Me yake damun ka? Ka san cewa dai akwai abubuwan da ke kusa ga jam'iyyar PDP, akwai abin da yake sun faru. Kuma faruwar nasu nan ba wai daga waje ba ne, a da mu ya mu ne, mu ya mu ne. Wataƙila saboda ne da Allah ya ba mu na mun samu mulki, mun shiga shashi da muna mulki, wato har muka dan fara manta da sha wasu abubuwan da yake na wajibi mu yi su ba. Haka ana fara faɗa wannan wannan ya tafi, wannan ya tafi. So da haka ina ne ke cewa kawai da yana ganin akwai buƙatar mu ƙara zama mu gani cewa ko da yake zamanin mu ya dan wuce, amma muka cewa tun da yanayin yanzu din akwai masu tasowa irin ku da sauran matasa, wataƙila mu ɗan gyara abubuwan don ku samu sauƙin rayuwa nan gaba idan ku zo kun girma. Saɓanin abin da ke zo da ne magana shine yana kiwa yanzu abubuwa da yawa ai ka san ba su fiye da dai Bashir ko ya sani ai.
Wato wannan shi ya kawo tuntuɓa da nazarin da ake.
Eh, to shine ai magana shine kaji ko nace an kawo PDP a wajen shekara wajen 20 da wani abu. A wancan lokacin da aka kafa ta akwai wato abubuwa da ke wato philosophy ko da kuma dukkan nau'in sanin cewa me hikimar kafa jam'iyyar, me ne Najeriya wancan lokacin, me faru. Domin ai ka san yaro ɗan shekara 24 a Najeriya yanzu bai san ma me PDP ba. Ka gani ko? Wanda ke ma ɗan 30 a yanzu yana ɗan shekara 6 lokacin da aka yi PDP. Saboda haka ba san me siyasar baya ba, ba san me hujjar kawai PDP ba, ba san yanayin Najeriya ba, ƙasan ta in ba sasa. Ba nan a shiga mulkin soja ba iyaka, sannan ba nan aka zo aka yi June 12, aka zo aka so June 12. Wannan abin ya kawo yanayin rashin yarda a ƙasa, kuma ita ƙasa idan ba yarda ba amana ba ta girma. Duk abin da ƙasa shine a samu yarda da amana da girman juna, to daga sai magana kuma inganta rayuwar ɗan adam akan matsayin aikinsa. Amma idan ba yarda ba amana ba zaman lafiya, ai ba aiki. Saboda haka tunda mun yi an gani din, kuma Allah sani mun yi aikin ƙoƙarin matsayin kishin ƙasa, to muna ganin sai ƙasa ce ba ai mota mu ce yanzu abin da ake ba wani ba ne. So muna yi ne kuma ga cewa zai gyaru, in kuma abin bai ba to kuma Allah ya gyara ba shikenan ba.
To PDP za a inganta ko kuma wata sabuwar jam'iyya za a yi?
Ka gane ko, you see, ita jam'iyya idan ka zake sabuwa akan wani hujja, me manufa? Misali, ai an zo an yi game da APC ko saboda jam'iyya ko APC da akwai mutane AP, APP suka zo kai ANPP, suka dawo suka yi ACN, suka yi CPC. Ai tare sun tare ne ko ba gane ba?
Haka ne.
Suka yi tare suka sa kansu cewa kan su yaƙi PDP. Na hikimar shine mu a wurin mu idan kana magana tarayya ko zumuncin haɗa kan jam'iyya, shi ne wuce hujja dan kawai a yi mulki zalla ne, a ne mulki ne ko a'a, da ne mulki domin a bauta jama'a, shine hukuncin APC. Gambiza ne sun haɗu, an magana shine haɗuwar alheri, haɗuwar ta zama alheri a Najeriya, ai ba alheri ba ce ai. An yi sun haɗu ne kawai akan neman mulki da raba kawunan mutane da kawo cin mutunci da zagin mutane a ce wannan arna kudu da arewa, barayi PDP, baye Boko Haram. Wani abu ya sa aka jam'iyyar ko. So magana shine ba magana kishi dan ƙasa, illa kawai an yi ne dan a yarfe a ɓata mutum, a yi masa ƙazaf dan a samu mulkin. To fine, ka gaya min ainihin ni'imar mulkin APC. Sun yi ƙaryar, sun yi kaza kaza, an yi sun haɗa kai, saboda haka me ni'imar? To mu a wurin shine in ma za mu haɗu da wasu jami'a mai magana shine shin ina muke da matsayi ɗaya a matsayin cewa me muka da cewa a matsayin maybe philosophy, a matsayin bilisha, muna da tarayya a wajen sanin Najeriya, makomarta, kishinta. Idan wanda shi muka tare kan wannan, akan kishi, akan zumunci, akan ɗan ƙasa, to sai magana jam'iyya. Amma ina amfani jam'iyya kai kawai dan ka kawo mulki, mulki da bai da amfani irin mulkin APC. Saboda haka idan ma za mu sabu jam'iyya din, za ta ne akan gina cewa mun tarayya akan abubuwa da yawan gaske, ba wai kawai da mulki ba. Idan ko za mu PDP garan bawul din, ita ma mata garan bawul ba yake nan ba su lafiya, komai mai sauƙi ne ai.
Wato dai tsakanin biyun nan za a yi ɗaya.
To ai dama dole ya zaki ko dai ya gyara, ko kuma sannan ka nemi irin yan uwanka masu ra'ayi irin naka domin gyara ƙasa, ba irin tarayyar APC aikin banza ba, tare cin mutunci, tare kyashi, tare bakin ciki, tare cin zali, tare cin amana ƙasa.
Yanzu idan aka duba PDP ko kuma 'yan adawan masu irin aƙida irin taka waɗanda suka kafa PDP suka ɗore har zuwa wannan lokaci, ana iya cewa kamar babu su yanzu.
A'a, ai ba za a ce wato a yanayin rayuwa a ce babu sauran mutane ba su ba. Ai Allah ka san ai Allah yake, ai Allah ya tausayin bayan sa. Ai ba za a ce na gidan kare, akwai suna wala suna da gaske, akwai matasa masu kishi, akwai tsofaffin suna na gefe. Amma dai magana shine abubuwa ne suka faru, shine ne cewa wato ni'ima ce da gata ya sa muka yi abin da muka yanzu nan gangancin. Ai ka san ita APC shine tarin jami'i ko in ka duba zaɓen da na shi kullum faɗa cewa in ka kalli da ake zaɓen farko na 1999 da wanda ake 2003 da 2007 da 2011, ƙuri'un PDP a PDP ta kadai ta fi dukkan ƙuri'un sauran in kada su duk ƙuri'u ko zaman da aka shine ƙuri'un PDP ta kadai ta fi dukkan ƙuri'un jam'iyyar in kada su. So saboda su kansu mutanen APC da C da don mutanen CPC da mutanen AD da ACN da ANPP sun san cewa ko suka yi wannan tarayyar ba su kada mu ba. Shine suka zo na faɗa ko da ke ba ji bane, amma dai shine ita APC ba ka san juya ce ba ta haifuwa sai ta je ta yi wani abu daban. Juya ce don ba ta haifuwa tun da ke ai duk da kai ba ta haifuwa. Saboda haka ta san cewa sai ta samu san yan PDP ta neme su, sannan an yi aure tare a wani haifar. And wanda ya bar gida kuma ya je ba da gudunmawa wajen abokin hamayya, in ka duba a lokacin ai ka san 24 ai mun ganganci duk wanda PDP ta karrama a wancan lokacin ta mai shi mutum a duniya ya je ya ci amanarta. To an kawo na annoba ta APC a Najeriya yanzu. Saboda haka naka cewa APC wani ɓangare ne wanda na jikin APC wanda ya shanye. Duk wanda ke APC yanzu ba dan PDP ne. Shugaban APC Ganduje dukkan gwamnan Kwankwaso ne, shugaban Senate Fabio ko gane ba dan PDP, wannan PDP ne. Shi kansa deputy senate president, duk wanda ke da PDP fa in wanda ka ɗauki Tinubu yanzu duk yan PDP ne ba. Duk wani mutum da yake motsi a Najeriya yanzu wanda ya wannan gwamnatin APC wala dan PDP ne.
Za ku dawo da su gida kenan?
A to ai magana shine ai gina ai nasu ne ba na ba ne. Saboda haka suna ganin sai da cewa tarihin su wato a rayuwa gabaki ɗaya rushe, sun yi da wannan a ce ba su tarihi, ba su da asali, ba su da karamci, ba su komai, ai ba zai ba, za su dawo. Magana shine ai mu je mu ce ga mu yan ku ne, ku zo mu yi domin ka shine jikin mu ya ko ku ja mana wani abu da kuke haka ya za mu gyara, ku zo mu gyara. Don mu ga shine abin da muka aka muna yara muna tasowa a wajen ɓangaren tarbiyya daga iyaye, daga makarantu, daga al'umma da gwamnati, haka muke bayan yanzu. Inda abin da muke yanzu shi aka muna yaro ya zan zanta yanzu gwamna zama minista. Saboda haka ai an bar magana aiki yanzu ai domin shine an ne mulki dan kawai dan da faka ya mulki. A shin mulkin da ke nema da me yake neman mulkin ne, me yasa yake neman mulkin? Dole ka wani office na mukamin nan sai ka san a nan office din me ka yi tukunna, sai ka san mulkin sannan in ka san sannan ka ce sannan Allah baka wannan basira ta aiki da wannan sanar ta kai. So da a wajen mulki ka je maka san mulkin sannan ko basira kuma sarrafa mulkin wanda ba su shi APC in bar da kawai no mugunta da bakin ciki da cin mutunci da kyashi.
Me zaka ce akan wannan gwamnati ta Tinubu da ke cika shekara guda a wannan wata?
Muna Allah godiya mun rayu duk da wannan mutum, Allah godiya cewa mun rayu. Shi ne godiya shi da saboda kawai domin mu gani shi ne kai kan dan tambaye ka kai ba kai ka ce alhamdulillah. Ka san ko alhamdulillah, wato in ka ce bahaushe ya ne, in ka ce lafiya to ka san lafiya bahaushe ya ce to lafiya, to asa shine to lafiya shine asa ta.
Ba za ka ce komai ba kan abin da yake faruwa a ƙasa?
Ai shi ne ka ji ai wato idan amin ya wato an ce wai idan duka yayi yawa ko na kashe kariya ko?
Na'am.
To saboda ka sai wannan shi wannan sai ce to lafiya alhamdulillah, amma dai ka san dai ta ciki na ciki.
To me zaka ce wa 'yan Najeriya?
Eh?
Me zaka ce wa 'yan Najeriya?
Ya bi zan ga musu ba su ga ba su ba shugaban ƙasar ne ko?
Har da kai ma shugaban ka ne.
Ni shi ne nake ni shi ne a matsayin nace to ya zai alhamdulillah na faɗa ko su ma je ka tambaye su.
Ai akwai su da yawa da za su saurare ka kuma suna ganin ka da kima. Me zaka ce musu?
Ya saboda Allah Bashir, a zo zaɓe kada ka zaɓen nan, a yi zaɓen taliya, a yi zaɓen kuɗi, a yi zaɓen atamfa, a yi zaɓen burodi, sannan ka ce me zan ce musu? Me zan ce musu? Inda abun da ake Najeriya yanzu, inda an sa akan matsayin jahilci ko tsoro, ko ba gane ba, ka san kai NEPU da PRP ko ba gane ba. Ana tsoron masu mulki, sannan akwai jahilci da babu ilimi ba sake ba. Amma a yanzu kowa ɗa ne, duk da kaje kasan nan, ko da kauye kaje ko ɗan jami'a, ko da kauye da kaje akwai yan jami'a. Saboda haka ba maganar tsoro a yanzu a Najeriya, yan Najeriya ba maganar ainihin wato jahilci. Duk wanda yake abin da yake ta dan ƙwairo, in yayi daidai ya sani, in bai daidai ba ya sani. Saboda haka idan kai hukunci akan ilimin ganganci, da zan ce maka?
Sai a yi tsawa.
To taimake to ga musu ka ce na yi tsawa, ka ga musu ce na yi tsawa, ka ga musu na tsawatar, ka ga musu.
A'a, kai zaka faɗa.
To a shine ka ga sai ce eh na tambayi Sule Lamido a ce to da ina ji Allah ya tsawatar muku ba yake nan ba.
Amma dai kuna shirin jagorantar su domin fidda su daga halin da suka samu kansu.
Ka ji ko? Shi ke cewa sai ba wai su kashi ne wanda ya abin da ya din akan mulkin da ke yanzu shine ai ya san me yi mulki ne babu jahilci. Zaɓen da aka yi ba jahilci ba tsoro sun zuciya aka yi amfani shi. An zo za a yi zaɓe ko ba gane ba na hikima a zo a ce a baka kuɗi ko a baka taliya kuma ka zaba a ta sani ba ka zaba ko me. Amma ai da ai lokacin da muna yara ai ka lokacin ai duka mutum ake saboda babu yanci babu haƙƙi sannan kuma babu ilimi akwai jahilci. Amma yanzu akwai ilimi ta ko ina ko ina yara ne masu ilimi masu digiri a kansu yan boko yan zamani saboda kan kowa ya waye babu tsoro ba jahilci sai ganganci bai kenan ba.
Kuma yanzu kowa ya ji a jika.
Wannan kuma kai ka faɗa ba ruwana.
Kai ma ka faɗa.
To shi kenan ni ma
Ka ce jiki magayi.
A to a'a ai Buhari ne faɗa ko?
Kai ma bayanin da kai abin da ya nuna kenan.
To
kowa ya ji a jikinsa.
Ha to amma shine ai kaji ko? An ce waye wanda da ya ruwa ko? Ba shi kan doka ba?
Haka ne.
Ya zaka gayyaci basifa ka ce zo ka je ka samu wasu to na bala'i yana kulle da kwado da ƙarfin an kulle shi ka je ka balle ka buɗe sannan ka ce ba zai cinye ka ba. Duk abin da ka shine ka je kuma shirin ba shine mutane suka nufa jama'a suka abin nan ba wani sa su ba su kai da akan sanin su ba magana tsoro ba jahilci sun san me suka yi.
Kuma yanzu sun yi nadama.
To wallahi ba zan faɗa ba don haka shine abin da ka shine nan gaba idan kawo an zo zaɓen nan gaba an kawo taliyar za a yi karɓa wallahi za a yi karɓa a kawo taliyar ka kuɗi za a yi karɓa wallahi za a iya yi shine abin tsoron ai.
To me za ku yi don wayar da kansu?
Shi ne idan ka ce wayarwa shine akwai jahilci inda ke akwai jahilci na ake ba da ilimi inda ke ake tsoro ake magana kar tsoro to babu tsoro ba jahilci me yake so kuma yi?
Jagoranci.
Eh to shine to na ce ku zo mu tafi ko ba gane ba ka ce ba za a zo ba kuma ka da yanci ka ce ba za ka zo ba. You see ai magana yanci ka ji hurriya shine ka da yanci kai daidai ka da yanci kai hauka. Allah zai baka ni'imar rayuwa ya ba kuɗi ya ba komai da komai da lafiya ya ba kuɗi sannan ka je ka sha giya ba shine ba. Ai ka san cewa ba daidai ba ne amma kuma ni'ima ce ka samu daga Allah kuma ka je kake sabo. Saboda haka da abin da ake ne akan akwai jahilci ko tsoro na faɗa shi ne babu jahilci ba tsoro yanci ne yawa yancin ganganci yancin cewa ni kawai na hauka ma zan yi da yancin nawa ba shi kenan ba. Kuma yancin nan sayarwa ne zan sayar ina mai son sayan yanci na a ban taliya ya jama'a ga nan na fito nan tallan yanci na a ban taliya to an ba ta ce zo saya na baka taliya bai kenan ba.
Your Excellency mun gode sosai da wannan dama.
Ni ba na gode Bashir.